والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة صاحبها في النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah da salatin sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka saba ana gabatar da darasi a irin wannan lokacin, kuma haka Allah ya kaddare haduwar mu da ku. Idan ba a manta ba, darasin mu na jiya mun tsaya a gaba ta huɗu, ko ba gaba? A gaba ta huɗu, alqira'a ba'da al-fatiha, ko ba gaba? Ha, tayyib, na wannan darasin na nawa kenan? 20 27. Na'am, darasi na 27 wannan littafin mai albarka, Alwajiz fi fiqh sunna wal kitab al-aziz. Yau kuma muna 15 ga watan Ramadan, tara, shekara ta 1445 na hijira daga Makka zuwa Madina, kuma haka muna 25 ko ga watan uku na shekara ta 2024 in sahha al-khabar. Malam ya ce gaba ta huɗu, alqira'a ba'da al-fatiha, karatun da ake dora akan Fatiha na daga cikin as-sunan bayan Fatiha. Ɗan uwa musulmi, mutum ya gama alhamdulillah rabbil alamin, suran da zaka dora akan Fatiha. Dalilin haka kuma shine hadisin Abi Qatada qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi ar-rak'atayn ulayayn min salati adh-dhuhr. Manzo Allah ya kasance yana karatu a rak'o'i guda biyu na sallar azhar bi fatihatil kitab wa suratayn, ya karanta alhamdu kuma ya dora sura guda biyu kenan akan ta farko da ta biyu. Yutawwilu fil ula wa yuqassiru fis thaniya. Wannan shine sunna. Sura ta farko kaɗan ja karatu. Na'am.
Hadisi Abu Hurairah za ta tashi.
La la, mun karanta shi jama'a, mun karanta wajen amin ba idan amma al-imam, mun yi shi hada musulmi, mun yi shi, amma mun ce wa inna man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika, mun ka qawla Albani. Na'am, ya ce yutawwil fil ula wa yuqassir fi thaniya. Raka'a ta farko zai dan ja karatu, raka'a ta biyu sai yayi kasa da mi abin da ya ja a na farkon. Wa yusmi'u al-aya ahyanan, wata rana kuma annabi sai ya jiyar da mu aya ɗaya zuwa aya biyu. Kenan a sallan da ake ɓoye karatu babu illa, wata rana limami sai ya ɗaga muryarsa da aya ɗaya ko aya biyu, sawa'an cikin Fatiha ko cikin sura. Cikin sura ya jiyar da mamu aya guda ɗaya ko guda biyu, haka ɗin sunna ne. Kenan kadda mutum ya yi haka ɗin a mai inkari, ba daidai ba ne. Wa yusmi'u al-aya ahyana, sai ya ɗaga muryarsa ya jiyar da mu aya ɗaya ko aya biyu, sannan kuma sai ya ƙasa ƙasa da muryarsa. Wa kana yaqra'u fil asr bi fatihati al-kitab wa suratayn. Haka sallar la'asar ma makamancin abin da ya cikin azhar haka yake cikin sallar la'asar a rak'o'in biyu na farkon kenan, ya tsawaita ta farkon ya gajarta ta biyu. Wa kana yutawwil fi rak'ati al-ula, a raka'a ta farko manzon Allah yana tsawaita min salati as-subh, na sallar asuba, wa yuqassir fi thaniya, a ta biyun sai ta kasa da mi raka'a ta farko. Wa anhu qala, kuma haka an karbo hadisi da Abu Qatada قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين من الظهر والعصر. Manzo Allah yana ɗora sura a rakoyi na farko na azhar da mi da la'asar bi fatihatil kitab wa sura, sai ɗora ya karanta alhamdulillah, ya ɗora sura. Wa yusmi'una al-aya ahyana, wata ran sai ya ji yadda mu aya ɗaya ko biyu haka, ya ɗaga muryarsa ma'ana da aya ɗaya kamar yadda ake cikin sallar magariba ko isha'i. Wa yaqra fi ar-rak'atayn al-ukhrayayn bi fatihatil kitab, na biyun na ƙarshen sai ya ɗora mi ya karanta alhamdu kawai, ba ya ɗora sura. Wa tusannu al-qira'a fil ukhrayayn ahyanan, kuma haka dan uwa na daga cikin sunna wata rana na ƙarshen ma sai ka ɗora sura. Kenan sallar azhar baki ɗaya ya halitta.
Mutum ya ɗora surorin dukkan gaba ɗaya, haka la'asar ma gaba ɗaya ka ɗora sura, isha'i ma gaba ɗaya a ɗora sura. Wannan ba wani bakon abu ba ne a sunna, an gane. Idan ya halitta, amma kada ya kasance abin kullun ne, amma gefe-gefe a ɗora ka cika gabaki ɗansu babu illa, hadisai sun tabbatar da haka ɗin. Allah samu gani. Ya ce wata sannul qira'a fil ukhrayayn ahyana, na ƙarshen ma na daga cikin sunna wata rana mutum sai ya ɗora sura a kai. Dalili kuma shine hadisin Abi Sa'id al-Khudri anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala kana yaqra'u fi salati adh-dhuhri fi ar-rak'atayn al-ulayayn fi kulli rak'a qadra 30 aya. Allahu akbar. Dan Allah ka duba da fi kulli rak'ati qadar 30 aya, kowace raka'a fa aya 30, kamar tabaraka. Tabaraka baki ɗaya zai ɗora cikin suratul a sallar azhar, tabaraka so biyu manzo Allah yake maimaita. Kudi bayan sallan ku da sallar manzon Allah ya saki ha, wanda kuke son a zamanto kamar Rimbo ko STM. Malam, malamai kun fi son inda ake gajarta sallah, ba ku damu waɗan wa musulmi sallan ta yi ko ba ta kai da almuhim goshin ya taɓa ƙasa. To wannan ba sallah ba ce. Dan natsuwa a sallah shine ruhin sallah. Manzon Allah in ya shiga sallah azhar, in yayi kabbara, wallahi sahabi zai ɗau buta ya je bayan gari ya biya bukatunsa har ya zo ana cikin raka ta farko. Ina irin wannan sallan take a yau? Ha, ku wanda kullum kuna son sallan ku sauƙi sauƙi saukin, dan uwa ka auna shi da sikelin shari'a ba da tunaninka ba. Ku yanzu an taɓa karanta muku aya 100 a cikin sallar magariba? To manzon Allah yana karanta suratul A'raf aya 206 a sallar magariba. Ina wa'annan sunnonin? Duk kun manta su, kurin kuna son sauƙi sauƙi, dan uwa musulmi. Kuma malamai suka ce man tatabba'a rukhas ijtama'a sharru kulluhu fihi. Duk wanda yake bin sauƙi sauƙi ba, to sharri zai zo duk ya zamanto yayi katutu a zuciyarka, dan uwa musulmi. Allah sa mu gane. Haka ya kamata sallar mu ta kasance, yan uwa musulmi, yanda manzon Allah yake sallah, a natsu a cikin sallah, kuma a ja karatu, a rinka jan karatu, yan uwa musulmi. Duba rakar azhar, aya 30 manzon Allah a raka ta farko yake ja. Ha, wa fil ukhrayaini qadra 15 aya. Wa fil ukhrayaini, kaga na farkon zai jami aya 30 30, aya 60, ko ba ka ba? Kaman ka karanta Tabaraka, suratul Mulk so biyu. Ha, kuma cikin na ƙarshen sai ya karanta 15 biyar, aya 90. Wata rana aya 90 zai karanta a cikin mi sallah azhar, a cikin sallah azhar. To Allah samu gane. Ni ban taba ji ba wanda yake kukan cewa malamin nan baya ja karatu. Ha, an taba samu? Kullum kukan ku malam wani yana jan karatu. Ban taba ji wanda ya ce malam wani baya jan karatu ba. Dukkan ku yan son sauƙi ne malam. In dai adalci da ɗan uwa musulmi, wa'annan dukkaninsu ɗan uwa musulmi karantarwa ta manzon Allah. Ayi wannan, ayi wannan, ɗan uwa musulmi. Amma kurin a fake da abu ɗaya, ɗan uwa musulmi, wannan son rai ne, ba kwatanta sunna ba ne. Allah samu gani. Malam ya ce na'am, annabi ya ce wa fil asr fi rak'atayn al-ulayayn fi kulli rak'a qadr qira'a 15 aya wa fil ukhra qadr nisf dhalik. Allah samu gani. Malam ya ce wa sunna an yajhar bil qira'a fi salati as-subh. Na daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutum ya ɗaga muryarsa a ina? A sallar asuba. Yayi mi? Dole ne ka ɗaga muryarka, ka tilla muryarka, ka jiyar da mamu. Wannan shine hikiman da ta sa aka ɗauke akan mamu karatu. Amma yanzu masallatayan gargajiya ya ake sallah? Ba ka jin komai sai kabbaran mamu kawai, ko ba ka ba? Wata sabuwar bidi'a ta kashe sunna. Ɗaya daga cikinsu, ko mai kiran sallah ne ko mai tada iƙama, shi kake jin kabbaransa yana isar da sako akan limami. Sai ka ji kabbar Allahu akbar, an duka an yi ruku'i. To me hukunci wannan sallar? Abin da yasa aka ce Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Allah ce idan ana karanta Qur'ani ku saurara, ku shiru, in ji Allah. Dan saboda ana bayyana murya ne. To nasu dub ne ma, ba ka jin komi, sai ka ji limami yana ya tsora goshinsa a ƙasa ma. Sallah asuba fa ma haka suke sallah, ko ba haka suke sallah ba? Ha? Babu, duk sirriya ce sallan su gaba ɗaya sirriya ce. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ɗan wa musulmi, kuma mutane suna ganin wannan kuskuren ana tafka shi a kullum, amma sun rufe ido ba sa magana akan lamarin, ba sa magana akan lamarin. Sai in an aiwatar da sunna sai ka fara ganin sun fara gunguni ‘yan uwa musulmi. In aka haɗa salloli a ruwa ko makamancin haka, sai shaiɗan ɗan uwa musulmi ya rinka zaburar da suna wanda. Amma tafka kurakuran da ake a wannan gurin, babu ɗaya daga cikinsu wanda yake da basira ya tunatar da al'umma game da wannan lamarin. Kuma wannan ba ƙaramin kuskure ba ne mana, ya ci karo da karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wa khairul hadi, fiyayyen tsari shine tsarin da manzon Allah ya ɗora ku akai. Amma tsarin da malaman ku suka ɗora ku akai, ɗan uwa musulmi, musamman kuma ya saba ma sunna, to wannan ba tsari ba ne, ɗan uwa musulmi. Was sunna an yajhar bil qira'a fi salati as-subh. Na daga cikin karantarwar manzon Allah ka ɗaga muryarka a sallan asuba da kuma biyu na farko na magariba da na isha'i. Wa fil ulayayn min al-maghrib wal isha, farko raka'a biyu na magariba da biyu na isha. Wa an yusirra biha fi dhuhri wal asr, kuma la'asar da azhar ay ƙasa ƙasa da murya, amma dole harshe sai ya motsa. Duk wanda yake sallah harshensa baya motsa, bai da sallah. Don wannan waswasi ne na zuci ma na wanda ba a la'akari da shi, ba a la'akari, ba a kiransa qira'a. An gane? Dan qira'a dole ne sai harshenka ya motsa. Idan harshe bai motsa ba, to babu sallah. Wasalisa min al-maghrib wal ukhrayayn min al-isha, da ta uku magariba da ƙarshe kuma na isha'i. Malam ya ce gaba ta biyar, at-tasbihu fi ruku'i was sujud. Na daga cikin sunan alqawliyya wanda ake furta su. Malam ya ce tasbihi a ruku'i da sujuda. An Huzaifa qala sallaitu ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fa kana yaqulu fi ruku'i subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Kina ya sallata da manzon Allah ya ce yaqulu fi ruku'ihi subhana rabbiyal azim. Dan in ka daga muryarka a ruku'i game da wannan tasbihi babu illa. Ya aka sahabin ne ya ji wannan? Ha? Kenan manzo Allah tana yana bayyana, yana subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Kuma sujuda a ruku'i, manzo Allah ce guri ne na girmama Allah, guri ne mi na girmama Allah, kuma ku yawaita girmama Allah a ruku'i. Wannan tasbihin, dan uwa musulmi, su ne zaƙin sallah. A gurinsu, dan uwa musulmi, idan baka natsuwa, baka jin daɗin maimaita su, to sallar ka fa malam ba ruhi, sallar ka ba ruhi. Mumuni na gari dan in yayi ruku'i, dan uwa musulmi, in ba dan ƴan baya kai da ya tsawaita a kansu, baya son ya daga kansa malam. Dan in ya fara maimaita wannan kalaman, dan uwa musulmi, zaka jin baya son ya daga. Wannan shine mi jannatud dunya. Ibn Taymiyyah yake ce inna fid dunya la janna. A nan gidan duniya akwai aljanna. Duk wanda bai tsinci kansa cikin ta ba, to waccan din ma ba alamanta. Me wannan aljannar? Natsuwa a cikin ibada, natsuwa a cikin ibada. Wani da an shiga sallah yana Allah Allah a gama sallar malam. To wallahi ka bincike zuciyarka, ka bincike zuciyarka dan uwa musulmi. Dan babu inda ake samun raha da kwanciyar hankali kamar sallah. Annabi idan damuwa ta ruho masa yake ce da Bilal, arihna bis salah, arihna bis salah, ma'ana ka hutar da mu a cikin sallah, babu abin da zai ɗebe muna wannan abin da muke fama illa sallah. To haka ake son sallar mumuni ta kasance, dan uwa musulmi. Dan akwai gawar sallah, akwai Sallah mai rai. Allah samu gani. Fa amma ruku', annabi ya fa'azzimu fiha rabb. Ruku'i guri ne nami na girmama Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu yana yawaita wannan du'a: subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Musamman da ajalinsa ya zo ƙarshe, da ajalinsa ya zo ƙarshe, babbar wasiyyan da Allah ya masa shine yawaita tasbihi da yawaita mai istighfari a rayuwarsa. To kai da yake ajalinka ghaib ne malam, me ya kamace ka? Kullun ka rinka maimaita wayannan. Annabi Allah bayyana masa ajalinsa, yace: idza jaa nasrullahi wa na'am wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, yace to fasabbih bihamdi rabbik wastaghfirhu. Fasabbih, da wannan suran ta sauka, annabi yana yawaita tasbihi a cikin ruku'i, yana yawaita tasbihi a wajen ruku'i ma, yani subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li, subuhun quddus rabbul malaikati war ruh, subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Dukkan su yana hada su a cikin ruku'i, don wannan gurin na girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Allah samu gani. Wa fi sujudihi, kuma a sujuda, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Kuma